Sai tambayoyi ɗin. Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Tambaya ta, malam, menene hukuncin mijin da yake da cuta wadda za ta iya cutar da iyalinsa, wato HIV AIDS, ita kuma matar ba ta da shi, kuma shekara 5 zuwa 8, kuma ya iya sake ta, ta je ta yi wani aure saboda yana gadaran sakin a hannunsa take, a hannunsa yake ne ko? Ba take ba, ita shi ka ai namiji ne. Wannan ba dan kada ya tsokana ba zai ce wannan hausan da wasu ne a nan. Ya taɓa ce mun kai Qur'ani ne tana da kyau, na ce ha ba Qur'ani tana da kyau. Ai shi Qur'ani namiji ne. Kan matsalar ma'aurata ɗaya na da HIV AIDS ɗaya bayi da shi. An yi wannan tambaya zuwa ga malamai na Lajnatu Da'ima lil Buhuthil Ilmiya. Sai suka wakala tambaya din zuwa ga likita sunansa al-Doktor Abdullah Al-Hakim, wanda yake shugaba ne na ɓangaren kula da cututtuka na Jami'atul Malik Saud, wato Jami'ar Malik Saud da ke Saudiya. Sai ya ba da amsa akan fahimtar ta likitanci, sai malaman suka ba da fatawar a cikin Jaridatul Watan a bugu na 552 a shekara ta 1422. Abinda suka faɗa shi ne cewa aure na farko yana halatta a yi aure in akwai yarda tsakanin miji da mace, ya halatta a yi aure a zauna ba tare da an kusanci juna ba. In akwai kusanta, ɗaya na da HIV AIDS ɗaya bayi da shi, a zauna a yi mu'amala ta aure babu shamaki, wannan haramun ne don yana iya cutar da lafiyayye. Kuma shi addinin Musulunci ya zo da tsarin ya kare lafiya da mutunci da jinin kowa da kowa ne. So kula ga wannan, yanzu idan a ce su zauna a haka su ci gaba da mu'amalar aure babu wani kaidi, to a nan zai zama haramun, don shi iya da cuta, kuma wannan cutar ba a buƙatar ita ta kamu da shi. Amma kaddara ta ce ni na amince zan zauna da kai, kuma bukatuwa ta ɗan adam na haƙura da ita, shi ma ya ce ya amince zai zauna da ita, bukatuwa ta ɗan adam ta haƙura da shi, shi ya haƙura, auren ya nan ko baya nan? Magana mafi inganci aure yana nan. Wanda malaman suka ce me yasa auren yake nan? Suka ce to misali a samu yaro ƙarami ɗan shekara 7, sai a ɗaura masa aure, auren ya yi ko bai ba? A Musulunci ya yi. Balaga ba sharaɗin ɗaura aure ba ne. Ko da ku bai da buƙatu an yi auren, shi auren ya yi, amma za a iya jinkirin mu'amala sai lokacin da shekarunsa suka kai. Saboda shi ɗaura aure babinsa daban, mu'amala kuma ta aure babinta daban. Sai suka ce to idan auren yaro ya halatta, to bai kuma yiwuwa ka haramtar da yin auren ma'aurata guda biyu in sun amince su zauna a cikin wannan halin, ko da ku babu mu'amala ta aure. Na biyu suka ce kuma malamai sun yi fatawa da cewa mutumin da ke bakin gargara zai rasu, maybe minti 2 zuwa 3, sai ce abun aure, sai wata ta amince, sai aka daura auren. Bayan minti 2 ko 3 sai ya rasu, auren ya yi ko bai ba? Ya yi. A Musulunci ya yi. So kula ga wata sai suka ce in akwai irin wannan cuta, idan miji da mace suka yi yarjejeniya, saboda kai ka kamu da cuta ni ban kamu ba, zan zauna da kai kuma babu wata damuwa, buƙata na hakura da ita, mu zauna a matsayin miji da mata, aure ya yi. In kuma ta ga ba za ta iya haƙuri da shi ba, tana da buƙatuwa, kuma rashin mu'amalar auren zai jefa ta a halaka, to a nan ya halatta ta nemi shika a hannunsa kamar yadda ita nema, shi kuma ya amince ya sallame ta, matuƙar ya tabbatar uzurin ta iya da kyau. Ai ba ta ƙi shi ne don wani abu, ta ƙi don wata cuta ne, sannan tana da wata buƙatuwa da kuma shi a wannan halin ba zai iya biya mata ba. Suka ƙara da cewa ana iya aiki tsakanin magidanta namiji da mace da kwaroron roba a wannan hali, yana rage hatsarin kamuwa, amma bai iya gusarwa duka. Shi ne gaskiyar magana, don duk yadda yake da inganci wata ran yana iya bulewa. To idan ya bule kuma, komai yana iya faruwa. Mafhum? Tayyib, ina fatan idan mijin ya je, wakilan miji da waliyan mata za su zauna a duba menene maslaha a kare mutunci da lafiyar kowa, ya zama ana ganin mutuncin juna nan gaba, shi zai fi dacewa. Wallahu ta'ala.